الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Sai Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Yau kam an ka ce yau ga larabci yana nufin wannan rana ta Arfa, kuma yana nufin daga yanzu. An gane, yana iya ɗaukar duk ma'ana biyu. Uhilla lakum at-tayyibat, an halitta muku cin duk abubuwa masu tsarki. Allah mun gode. Wa ta'amul ladina utul kitaba, kuma abincin waɗannan da an ka ba littahi, Yahudawa da Kiristoci, ai dhaba'ihul yahud wan nasara, yanke yanken Yahudawa da Nasara. Kun ga a nan wurin shi malam har yayi taking position, ya ɗauki sa, ya ɗauki gehe, ya ga inda ya tsaya. Domin abinci, an ka ce abincin wa'anda an ka ba littafi, abinci gida uku. Na farko wanga da malam ya faɗa, yankan Yahudu da Nasara, duk yankan da sun kai, kun ga wannan ta'amu. Na biyu, abincin da sun ka sarrafa, sun kai an ka dafa shinkafa da miya, ko sun ka yi alala, ko an ka yi fate, ko sauran abincin amala, taiba da sauran abubuwan da ake shinkafa da wake. Kun ga wannan kala abinci ne wanda yake su sun ka sarrafa shi. Ko kuma na uku, in an ka ce ta'amul ladina utul kitaba min qablikum, in ka diba Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin Ahkamul Qur'an na shi ya kawo wannan maganganu guda uku. Shine a kayan gonarsu wanda su sun ka noma. Dawa ce ta arne, ni ce arne ya nuna bai Yahudi da Kirista, ko wake da ya kawo kasuwa, ko gwaiba, ayaba, lemu, mangwaro, kankana da sauransu. Kun ga yanzu abincin ya kasu gida uku. Shin cikin waɗannan abintayya wanne ne an ka halitta? To wannan da malam ya faɗa, jumhur na malamai ko kuma dukkaninsu sun ce akan cewa shi ake nufi. Yanke-yanken Ahlul kitabi, an halitta muku duk abin da ba Yahudi ko Kirista ya yanka, ku musulmi ku ci. Ina fata an gane. Malamai suna da saɓani kuma mai nauyi ga cin abincin da waɗanga mutanen Kiristoci da Yahudawa sun ka haɗa, sun ka sarrafa. Malamai sun je akan cewa wannan ba a halitta musulmi ya ci ba. Dalili ko shine saboda rashin kiyaye wasu ga ƙazanta. Abinda an najasa gare ka wanda kake kyama, to su ho yana yiwuwa gare su ba su kyama shi. Duk wanda ya zauna wuraren da ƙabilu suke zai sha mamaki. Za a ga ƙabila ɗanta ya kashi ko ta cire mashi pampas ko wani abu, sai ta naɗe shi kwanon da ta ɗauko abinci, musamman Bayarabe, sai ta aza. Za a ga shi ta naɗe shi kawai kasan amala, haka nan za ta naɗe shi, sai ta aza shi nan saman kwano. Duk ta kewaye gari tana ɗauko amala tana baku, alhali nan kashi ne a cikin leda, saboda bai rabe bai riƙe kashi ga ɗabi'arsu. So balle hitsari, za ka isko kabila tana hitsari daga tsaye. Ni gari suna fara ganin hitsari tsaye ga na mace. So wadda ke talla ta yi hitsari tsaye, ta gogoge da hannunta, ba ta san hukunce hukunce ba. In ta ɗauko plate ko ruwa ta sa hannunta ta goge, ai kaga ta wanke maka hitsari ciki. Sannan wurin haɗa abincin, waɗannan mutanen su ahlul kitab suna iya haɗa shi da kicin alade, in sun ka je sauwa ba su ganewa. Sannan suna iya ɗauko nama na musai, don da wahala ta sawo kaza ta mutu cikin dare, wai ta ce ta yi musai ta yadda ita, kuma kaza ga ta abinci ce wadda ta saiwa gobe. Don Allah jama'a, shi na yiwuwa? Ba zai yiwu ba. Ta yi wa ga muguyan hasara. A ce tana kiwon kaji, sai kajinta su mutu, sannan kuma wai ta kwashe su Wai ta kai su bola, wanda suna in ka tema mi market har sayan su suka kuma sun san musayi. To kuma nati ne sun ka mutu, kun ga gyarawa za ta yi ta sa cikin abinci. Shi yasa malamai suka ce a duk abincin da Yahudawa da Kiristoci sun ka sarrafa da kansu, to musulmi kada ya ci. Don mi? Domin ba su la yatawaqqaun, ba su kiyaye abin da an najasa, ba su kiyaye abin da an haramu, ba su kula da haƙƙinka kai matsayinka na musulmi, ba su kula da menene an najasa da wanda ba najasa ba, menene a tsaftatacce da wanda ba tsaftatacce ba. Ina fata an gane wannan bayani. So shi yasa aka ce so amma abin su kayan su na gona, shi wannan ijma'i na malamai duka sun yarda da cewa idan aka je abin nan don arni ya kawo lemu ko abarba ko kankana ko karas ko sauran abubuwan da suke nomawa, shi wannan ko musu babu jayayya ga malamai bittifaqil ulama, wallahu ta'ala a'lam, ana iya ci. Ina fata an gane wannan shine. Don haka a nan wurin ana nuhin yanke yanken su. Wa ta'amukum, kuma kuna ku abinci, hillu lahum, halal ne gare su. Da Allah bai halitta ba, da ku ba ku ɗauka abinci ku ba su, ko da sayawa ko da kuɗin su. To sai Allah madaukakin sarki ya ce abincin da musulmi mu'mine sun kai dafa, to ya halitta su ba Yahudawa da Kiristoci. Kana aika musu kyauta, kana maƙwabtaka da shi, kana aika bashi wurin aikin ku guda, kana aika da abinci ka kuci tare. Ina fata an gane. So amma fa kafirin da ba Yahudi ba ne kuma ba Kirista ba ne, abincin shi bai da wannan hukunci. Wacce fanka misa aka kashe, akwai matsala ne? An taba. Ok, ita ce ga wannan tsuwar. Ina fata yan uwa ana tare da wannan karatun. Don haka su ban da su, duk wanda a pagan, wanda bai da addini, to abincin shi ba abin da aka ci ba ne, musulunci bai yadda ba. Ina fata an gane. To sai Allah ya ce wal muhsanatu minal mu'minat, da katangancin mata, katangantaccin mata daga cikin masu imani an halitta muku. Idan aka ce muhsanat, ɗan uwa, a nassin Alqur'ani ya raba muhsanat gida uku, ya ambace su kaloli har guda uku. Na farko, Allah idan ya ce al-muhsanat, shina nufi a wani wuri da matan aure, macen da adda miji ita ce muhsana a wani wuri. Allah madaukakin sarki da ya zo wurin haramcin mata, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum, da ƙetare wannan aya sai ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Don haka muhsanat a nan wurin ana nufin katangatacci da aure, macen da aure ta kai ita aka nufi da muhsanat a nan wurin. Allah sa aran mu kuna tare da. Da ya zo wani wuri ya faɗi muhsanat, ayat da ka bi ma wannan ayat immediately sai shina nuhin ‘ya'ya wa'anda ba bayi ba. Sai ce wa man lam yastati' minkum qawlan an yankiha al muhsanat al mu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum al mu'minat wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd. Nan wurin muhsanat Allah ka nuhi shine mata wa'anda ‘ya'ya wa'anda ba bayi ba. Ina fata an gane. Wani wuri shina ambaton muhsanat da nuhin katangantattu tsararrun da sun haka mai kawunansu. Wallazina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Wa'annan da ka jihar tsararrun matan da sun ka kame kansu kuma ba su kawo shaidu ba, suke jiho su da zina. Ina fata an gane. So wannan muhsanat a nan wurin Allah shi na nufin wanga na ƙarshen. An gane karatun? Shine Allah ya ce wal muhsanatu minal mu'minat. Allah ya halitta muku auren tsararrun mata waɗanda sun ka katangance kansu ba su zina daga cikin mu'minai. Wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, da 'ya'ya kuma tsararru daga cikin wa'annan da an ka ba littahi min qablikum gabanin hillu lakum, dukkanin su halattattu ne gare kuna a auren su. An tankihuhunna, ku aure su. Idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ka ba su sadaqayyansu. Kada ka ce an ka ba su jingarsu, ba jinga ba ce, sadaki shine muhuruhun. An gane? Ujurahunna shine muhurahunna. Muhsinina, kukan ku kuna tsararru katangantattu, mutazawwijina, kuna masu aure, ghaira musafihin, ba kuna masu zina ba, mu'linina bizina bihinna, ba kuna masu bayyanar da zina gare abin nan gare su ba. A idan dai za ku neme su aure, kuna ai auren su. Wannan aya tana magana Akan auren ahlul kitabi. Kuma mazhaba ta Malikiya qadiman wa hadithan, almutaqaddimuna da mutaakhiruna na mazhaba sun je akan ana auren ahlul kitabi. Ina ba ta an gane, babu wani saɓani, domin ayar Alqur'ani ce muhkama, ba a shahita ba. Illa dai malamai sun yi ta ƙoƙarin nuna cewa yanzu zamanin da ake, ‘ya'ya mata na musulmi sun wadata, don haka musulmi bai da hujja, bai da dalilin da sai ya ƙetare ‘ya'yan musulmi ya ta ya auri arniya, kuma tana nan kiristarta. Wani za ka ja ce ai aure ta zane domin sun nake ta musulunta, wai shi dan wayo ne, son nake in musuluntar da ita. A'a, musuluntar da ita din, kuma musuluncin ya zanna ƙwarai, sannan ka aure ta. Wasu malamai suna kan hujja ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riƙe abokan sirri wanda ba ku ba. Suna ganin ai babu sirrin da ya kai ga aure. An gane karatun? So koma dai menene, wallahu ta'ala alam. Malamai a halin yanzu suna da fatoyi masu mabambanta na ganin musulmi su tsaya ga 'yan uwansu musulmi su yi aure. Tabbas halacci na nan, amma kuma ka tsaya ka auri musulma mu'mina ya yi ma ka ce ka auri kirista, ko don tarbiyyar 'ya'yanka. Saboda da ka mutu, in ba Allah ya tsare ba, to 'ya'yanka sun koma kiristoci. Wataƙila an tai kotu ma an yi wasu rubuce-rubuce, an cika wasu ƙa'idodin da 'yan uwanka da danginka ba su da labari. Kana mutuwa suna tasowa ce, a to ai ga agreement da an kai kotu, an ce duk ɗiya nata ne, kuma ita adda su, kuma ga da an kai, kuma shi ya samu. Shikenan, ga ɗiyanku kuna gani, ɗiyan ɗan uwanku ga su can sun koma kiristoci. Akwai daɗi? Babu. Musulmi shi ƙara makahirci yawa, ka hida da tsatsonka. Annabawa na ƙwarai suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki idan ya musu baiwa su ce hadda 'ya'yanmu. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Ibrahim, inni ja'iluka lin-nasi imama, sai ce mi? Qala wa min dhurriyyati. Allah, hadda zuriyata. Ina fata an gane. Kowa ƙoƙarin yake. Annabi Ibrahim shi na addu'a, rabbi ja'alni, rabbi junubni wa baniya an na'budu al-asnam, rabbi ja'alni muqima salati min dhurriyyati. Kowa zai addu'a yana sa zuriyar shi. To kai zuri'a ka haihuwa makahirci aya kaga au bai ba. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce ku ɗin nan kuna muhsinin, katangantacci, kuna masu kamun kai, ghairu musafihin, ba kuna mazinata ba, shine mu'linina bizina bihinna, ba kuna masu bayyana da zina da su ba, wala mutakhidhi akhdan, kuma ba kuna masu riƙon masoya ba, ku riƙe ta kuna love min hunna da su, tusirruna bizina bihinna, kuna ɓoye asiri abin, kuna sirranta zina da su. Ka riƙe kirista zina haka da ita, Allah ya ce a'a. Ina fata an gane. Ko ɗin musulmi babu wannan, baka dadiro. Wa man yakfur bil imani, duk wanda ya kafirce da imani, ayyartar da wal iyadu billahi ya ridda, faqad habita amalu, haqiqa aikin shi ya roshi, as-salih, na kware wanda ya qabla zalika, gabanin ridda, fala yu'taddu bihi, ba a lissafawa da shi, wala yusabu alaihi, kuma ba a bashi ladatai. Duk wanda ya ridda aiki ne gaba ɗaya ya roshi. Walau raja'a ila islam, ko da ko ya dawo zuwa musulunci. Wa in hajja qabla zalika fa alaihi maratan thaniya. In gabanin haka yayi hajji, mutum bayan ya aikin hajji sai yayi ridda, to malam ya ce zai sake koma aikin hajji don wancan aikin hajjin da ya na baya ya rushe. Wa kadhalika, haka nan sa'irul a'mal, dukkanin ayyuka. Wa yu'addu alaihi talaquhu ala zawjatikum, ana lissafa sakin shi akan matar shi akan shi. Nan ɗan uwa, wannan ita ce gaskiyar fatawa ta Malikiya. Malikiya sun je, Imam Malik rahimahullah ya je akan duk wanda ya yi ridda aiki ne ya rushe. Shi ne malam ya rubuta a wannan tafsiri nashi, ya rubuta mazhaba ta Malikiya. Kuma in ma ya yi hajji, to hajjin da ya yi ya shiga abubuwan da sun karo shi. Don haka yanzu in ya dawo cikin musulunci sai ya sake komawa Maka ya yi hajjin musulunci, wancan hajjin musuluncin da ya yi ba da shi ba. ‘Yan uwa, idan musulmi ya ta yi aikin hajji so ɗaya ya sabke farilla, kamar da mun ka sani, wani ya tambaye Annabi sallam ko wace shekara ya yi shiru, ko wace shekara ya ce in ƙyale ko ƙyale ne, yanzu da na ce i da ya waje ba duk shekara, kuma da ba ku iya.
Don haka haji so guda ne Allah ya azama ba. Duk abin da zai komawa baya bayan wannan na farko nafila ce. An gane wannan bayanin? To amma wanda ya yi ridda ga mazhaba ta Malikiyya, idan ya tai Makka kamin ya yi ridda da ma ya haji, to yanzu wannan hajjin da ya yi ya roshe. In yanzu ya sake dawo cikin musulunci, zai sake yin wani da nufin farilla. An gane? Bisa ga wannan zahiri na Alkur'ani. Amma wata mazhaba, Muhammadu al-Amin Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayani nashi ya kawo wata mazhaba, ya ce su Imamu Shafi'i ba akan haka ya tafi ba. Ya ce wanda duk ya yi ridda, aiki ne wanda ya yi an dakatar, yana nan dakaci, ba bai roshe ba, sai in ya mutu yana kafiri sannan aikin ya roshe. An gane? Kuma shi sai kawo hujja da Alkur'ani, ya ce Allah cewa yi wa man yartadid minkum an dini fa ya mutu wa huwa kafiru fa ulaika habitat a'maluhum wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sai ce wanda ya yi ridda daga addinin shi ya mutu yana kafiri, in ji Allah, to wa'annan ayyukan sun rushe. An gane wannan magana tashi? Kun ga magana shi mai kyau ce. Sai Malik ya ce kware ku, wannan magana ta Shafi'i mai kyau ce, amma har yanzu wannan ayat da Imamu Shafi'i ya kawo har yanzu ita tana gwada cewa lalle wanda duk ya yi ridda ya ban musulunci, aiki ne ya roshe automatic. Shi kuma sai ya fassara ta kamar haka, sai ya ce wa man yartadid minkum an dinihi, wanda ya yi ridda daga cikin ku ya ba addinin shi, fa ulaika habitat a'maluhum. Sai ɗauko ai can gaba, an gane? Sai ɗauko wannan sai liƙa mun ga shi Allah kan duk wanda ya rida aikin shi ya roshi, fa ya mutu huwa kafirun, ya mutu yana kafiri, to ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. An gane da aya take? Aya guda ce. Sai Imam Malik ya ɗauko wanga ɓangaren sai liƙa ma wanga, ya ɗauko ƙarshen ta sai liƙa ma wanga. Wanda ya yi ridda, to fa ulaika habitat a'maluhum. Ina fata an gane. Fa ya mutu huwa kafirun fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ina fata an gane. The same aya Malik ya mata fassara biyu, ya ce nan ga wata kanuhi, nan ga wata kanuhi. Don haka duk wanda ya ridda, aikin shi da garan da ya ridda ya roshe, ba sai ya mutu yana kafiri ba. Ubangiji dai Allah ka tsare mu daga ridda, Allah ka raya muna musulmi, ka karɓi rayuwar mu muna musulmi kuma masu imani. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma duk wanda ya ridda daga addinin shi, shi a lahira yana daga cikin masu hasara idan mata alaihi, in dai ya mutu akan ridda. Allah ka muna tsari. Babu hasara kamar mutum shi hasara kai ne. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al qiyamah. Wallahi babu hasara kamar ya zan tsakaninka da masoyanka, tsakaninka da 'ya'yanka da matanka nan duniya kawai. Ina ganin iyaka hasara. Tsakaninka da jin daɗi, ka zanna da matarka ko hira, iyaka duniya. Wallahi duk wanda ya mutu yana kahiri, iyakacin shi da ya zanna da ɗiyan shi, baba ina kwana, baba ina yini, wallahi tallahi nan duniya. Da ya mutu wallahi so rabu, kuma rabuwa ta har abada. Ya rabu da mata ta, rabuwa ta har abada. Ya rabu da ɗiya ne, rabuwa ta har abada. Ya rabu da masoya ne, rabuwa ta har abada. Allah ka muna tsari. Shi yasa Allah ce ka hudi ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi sheku ya bina shi ye kuwa gare mu ya shela ya faɗa muna masu hasara wa'annan da sun kai hasara kawunansu da iyalansu ranar alƙiyama. Ka yi hasara kanka, ka yi hasara iyalanka. Allah ka muna tsari daga kafirci. So yanuwa idan ka je wa'azi ka ji an ce abu kaza kafirci, ka yi iya iyawarka ka guje shi da mugun nisa. Wallahi babu bala'i kamar wuta, babu laifi kamar kafirci, kuma babu azaba kamar wuta. Shi yasa Allah ya kira azaba wuta jaza'an wifaqa, sakamako wanda ya dace da laifi. Babu laifi irin kafirci, babu azaba kamar wuta. Mu je wannan aya muna ya karance ta cikin minti 20. To bismillah.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Wannan aya za mu fassara ta daidai da ta kama saboda lokaci ba zai bayar ba. Ta daga cikin manyan ayoyin da suke ƙunshi hukunce-hukunce na ibada. An gane? Ta haɗa abubuwa har guda uku: alwala, wanka da taimama. A wannan aya ana ce mata aya ta taimama don asalin saukarta ta sauka ne akan hukuncin taimama. Imam Malik rahimahullah a cikin Muwatta tashi ya kawo hadithin Aisha radiyallahu anha lokacin da suka yi tahiya, dan wayanta ya kace, abin wayanta ya kace. Ina ganin kamar duk ɗaliban ilimi sun san wannan hadisi, wanda har ta tsaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da mutane ya ce a tsaya sai an bido ma Aisha dan wayanta. Hadisi na nan cikin Muwatta Malik, kuma da details ɗin cikakken hadisin Imam Malik rahimahullah ya kawo shi. Kuma hadisi ne da Imam Bukhari da Imam Muslim duk sun rawaito shi daga Malik, ina ce in ba na manta ba. Malam ya ce walamma zakara, yayin da Allah ya ambaci annal murtadda, lalle wanda ya ridda, la thawaba lahu fi amalihi, bai da sakamakon lada ga aikin da aikata na ƙwarai. Nasa ba sai ya kamaci an yadhkura shi ambaci ma yukaffiru sayyi'ati min adh-dhunub, abin da ka karkare ƙananan laifuka daga cikin zunubai, domin ita alwala tana karkare zunubi. An gane? In ka kurkura ruwa, duk abin da ka faɗa na laifi an karkare maka. In ka zubar da wannan ruwan, in ka wanke gaba, zunubanka za su sauka tare da ƙarshen ruwa. An gane? Ma qataril ma'i ko kuma a akhir qataril ma, ina fata an gane, tare da shakku ma tun daga mai ruwayat ko yawa, tun daga mai ruwaya hadisin ma shi ya zo da shi da shakku. So ita alwala tana daga cikin abubuwan da karkare zunubai. In ka wanke wasu ka abin da ka kalla ka wanke shi, in ka wanke hannu abubuwan da ka taba, ka wanke kawa inda ka tayi, duk dai ga sunan ga sunan. To shine nan malam ya ce sai abu abin nan sai kamata a ambaci abin da karkare ƙananan zunubai. Liman arada munajata rabbihil ali, ga duk wanda ya nuhin ganawa da ubangijin shi maɗaukaki, fi salati, a cikin sallah. Wa zalika shay'an, wannan ko abubuwa ne guda biyu: taharatu zahir wa taharatu batin, tsalki na waje da tsalki na ciki. Yan waya an kace tsalki na waje shine alwala, wanka, taimama. Tsalki na ciki ba ana nuhin kashin da a cikin cikin ka wanke shi ba, a ana nuhin zuciyarka ta tsalkaku daga barin shirka, ya zan Allah ɗaya a cikinta. An gane karatun? Abinda haɗari babba shirka, Allah ka tsare mu da gare ta, kiran wani Allah, bautar wani Allah. Fal'ula tadullu ala thaniya, tsalki na farko shi ka shiryawa ga na biyu, wa tusabbibuha, kuma tsalki na farko shi ka zama dalili, shi ka jawo tsalki na biyu. Wa hiya tubihu thaniya, ita tsalki na farko tana halattar da tsalki na biyu, allati biha tanqadu nafsu, wanda da ita ne rayuwa ka jawuwa ta yi da'a ga Ubangiji, wa tuti'u wa yuti'u al jawarihu, kuma gabai su bita, lil qiyami amama rabbihil ali, don tsayuwa gaban ubangijin shi, shi bawa ya tsayo gaban ubangijin shi al ali maɗaukaki. Fa qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce: ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kuka miƙe zuwa sallah, faghsilu wujuhakum, ay aratumul qiyama ila sallah, idan kun kaso miƙewa zuwa wurin sallah, wa antum muhdithun, alhali ku kuna da hadathi, bil hadathil asghar, da hadathi ƙarami. Ina son ɗalibai.
Ina so a taya ni da addu'a wannan Ramadan din ya zama sanadin shiga ta cikin sunayen mutanen kirki a wurin Ubangiji Zuwa lokacin haɗuwa ta da shi na.
Ubangiji Allah kai mashi arzikin wannan da yake roƙo. Yana roƙo shi ba mata da mota da wacece yake biɗa ba. Shi son yake Allah sa shi cikin mutanen kirki a cikin wannan Ramadan, Allah ka sa shi. Sai wace tambaya? Babu, in babu tambaya to ni ina da bayani na to bismillah. Eh. A bai yi ba, yana tambaya akan cewa mace tana goyo sai ɗaya ta tawo mata fitsari sai a ɗan taɓa ruwa a ɗan tattaɓa can ɗoyewa yarinyar da goyi. Wannan bai yi ba. Za ku ji. A musulunci addini ne na sauƙi. Tabbas Allah ya sauwaƙa ƙwarai kuma ya yi rangwame ga mata masu shayarwa. Za su yi iya ƙoƙarinsu, duk abin da sun kasa Allah ya yi musu. An gane? Duk abin da sun ka kasa Allah ya yi musu. Don haka abin da ake yi, za a wanke hitsarin baki abin da ake iyawa. Sauran kasa kuma Allah ya yi. Suna da rangwame ƙwarai fiye da kai namiji. Abin da ni annawa bayani tun da babu tambayoyi. To. Wani ke cewa wasu ana magana dabbobin ruwa sai suka cewa agwagwa ba ta musai, ita ma dabbar ruwa ce. Agwagwa kan ba dabbar ruwa ba ce, dabbar gida ce. An gane? Saboda in dabbar ruwa ce, in ka te yanzu nan gulbi ka ga agwagwa ɗauko ta tsaye da kai ka zo gida ka yanki. In ka kamo agwagwa wani bai ce maka ɓarawo? A tambaya ne kai. To in ka te gulbi ka isko kihi, in ka kamo shi akwai mai ce maka ɓarawo? To kaji dabbar daji, kaji dabbar ruwa. Agwagwa da kwakwakwa duka dabbobin gida ne, ba rayuwarsu daji ba cikin ruwa suka rayuwa ba, don ba ta kwai cikin ruwa, ko tana kwai cikin ruwa, tana kyankyasa ɗayanta cikin ruwa, ba dabbar ruwa ba ce, dabbar tudu ce. Shiga ruwa ta kai, daga waje ta jan ɗayanta kai su ruwa, kuma in dare yayi za ta jawo su ta fito da su tudu su kwana, ba su kwana cikin ruwa. Ina fata an gane. Na roƙo Allah mu ɗauke sarki ya sa makaratun albarka. Ubangijinmu Allah, wannan wata alkhairin da yake bayarwa kake saukarwa, Allah ka samu dace da su. Bayan ka da yake yantawa, Allah ka sa muna cikin su. Allah ka haɗa huskokin mu a cikin aljannar firdaus. Ubangijinmu Allah ka gafarta mana da iyayenmu da malamanmu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baiti ma ta'aqabat al-layali wal ayyam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.